Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, barkanmu da sake jibintar lamuran juna cikin shirin Iya Ruwa. Shirin da bisa al'ada ke baiwa 'yan siyasa damar tofa albarkacin bakin su kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasar nan ya bada dama. Damar da mu ma muke cin gajiyar ta a sashi na 22 na wancan kundi. Matsayinmu na dirka ta huɗu da ke tallafe feniya da tsarin mulkin dimokuraɗiyya a sabuwar duniyar zamani. Shafi'u Abdullahi Fanshekara ke fatan kun wuni cikin ƙoshin lafiya. Maudu'i mafi ɗaukar hankali da ke ci gaba da shan muhawara tare da yamutsa hazo a bakunan al'ummomin wannan ƙasa daidai wannan ƙadami, musamman 'yan arewacin Najeriya, bai wuci batun kwaskware dokar harajin nan da shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmad Tinubu ya aike wa majalisa yana neman amincewarta ba, amma kuma saboda zargin lulluɓo kura da fatar akuyar da ka iya cinye 'yan arewacin Najeriya ake ta faman kai ruwa rana tare da alwashin hukunta duk wani ɗan majalisa da ya goyi baya aka shirya wannan yanki na arewa gadar zare a akwatin zaɓe idan Allah ya kai kakar sauya ludayi a dawo ta kiyoyo. Ya Allah kuma a iya cewa wannan barazana ce ta yi tasiri kamar yadda rahotanni ke labarta cewa Majalisar Dattawan Najeriya ta kafa wani ɗan ƙwarya-ƙwaryar kwamiti na musamman ƙarƙashin shugaban marasa rinjaye na majalisar, Sanata Abba Moro, domin sake nazari da duba na tsanaki kan ilahirin ɓangarorin ƙudurin dokar harajin da nufin taza da tsifar sanya ruwa a duk inda ake ganin akwai wata lam'a. Kwamitin dai an ce an ɗora masa alhakin sanya na mujiya a kan sadarorin da suka jawo cece kuce, sannan kuma ya yo mi'ara koma baya ya gabatar da rahotonsa a gaban zauren majalisar dattawan. Daga bisani ita kuma ta yi abin da ya dace. Mataimakin shugaban majalisar dattawan, Sanata Barau I Jibril Maliya, shine ya sanar da matakin, yana mai cewa ƙudurin ya bar baya da ƙura, a don haka ne aka ɗora wa kwamitin alhakin tattaunawa da ministan shari'a da kuma ɓangaren zartarwa gami da sauran masu ruwa da tsaki ta yadda za a yayyafa wa wannan ƙura ruwa. Tun da farkon fari dai, idan za a iya tunawa, kamar yadda aka riga da aka sani, shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmad Tinubu shine ya gabatar da wasu ƙudurce-ƙudurce guda huɗu ga tagwayen majalisun dokokin tarayyar cikin wata zungureriyar wasiƙa da ya aike musu a ranar 3 ga watan Oktoban da ya gabata, wanda shugaban majalisar dattawa Godswill Akpabio da takwaransa kakakin majalisar wakilan tarayya Honorable Tajuddin Abbas kowanne ya karanta ta a gaban 'yan uwansa 'yan dokar. Daga cikin 'ya'yan wannan kwamiti da Sanata Abba Moro ke jagoranta akwai Sanata Titus Zam daga jihar Benue da Orji Uzor Kalu na jihar Abia da Sani Musa daga jihar Neja, Abdullahi Yahaya daga jihar Kebbi da dai sauransu da dama. Duk kuma da wancan ikirari na shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmad Tinubu, lokacin da al'amarin ya taso, gwamnonin jihohin Arewa, sarakunan gargajiya, ƙungiyoyi, kai har ma da wasu daga cikin ɗaiɗaikun al'umma, sanatoci da 'yan majalisun tarayyar da suka fito daga wannan yanki suka kalubalanci wannan ƙuduri tare da cewa ƙoƙari kawai ake na yankawa wannan yanki kazar wahalar da zai gaza figewa. To sai dai gabanin jin aman masu ganin wallan shugaban ƙasar da sauran ilahirin sanatoci da 'yan majalisun dokokin tarayya da ke da hannu wajen ɗaukar guduma su maka wancan ƙuduri ya zama doka na gyaran haraji, bari mu ɗan yi ratse kaɗan zuwa bargar babban bankin ƙasa CBN da ke shelanta wa duniya cewa ya kammala shirye-shiryen korar ma'aikata guda 1000 tare da ware zunzurutun maƙudan kuɗaɗe har kimanin naira miliyan so 50,000 domin biyan su haƙoƙinsu a wani mataki na rage yawan ma'aikatan da magabata suka yi wa dumbuje salon zubin shukar 'yan koyo. Bayanin hakan dai na kunshe ne cikin sakamakon wani rahoton bincike da jaridar Daily Trust ta wallafa, wanda ke farke layar cewa babban bankin na ƙasa CBN zai aiwatar da wannan mataki ne a gargarar wannan shekara ta 2024 gabanin ta ida kwaranyewa. Idan ba a manta ba, cikin watanni 10 da suka gabata bankin na Najeriya CBN, alƙaliman bincike sun bayyana cewa ya kori ma'aikata da dama, ciki har da daraktoci guda 17 da suka yi aiki zamanin tsohon gwamnan babban bankin Godwin Emefiele, waɗanda har yanzu aka ce guraben suna nan fankan fayau babu kowa.
Da wannan ɗin ne kuma yanzu za mu yi komayya da wayya kan waccan dambarwa da ake ta faman yi ta sauya fasalin dokar watandar harajin da ake ganin idan dai ta tabbata kamar yadda shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmad Tinubu ya buƙata, to shi kenan yankin arewacin Najeriya ya shiga halin la'ila ha'ula'i. Lamari kenan dai da ya sanya mutane da dama ke cewa ba za ta saɓi ba wai bindiga a ruwa. Daga cikin masu faɗin hakan kuma akwai dattijo Alhaji Musa Magaji Gausu, shugaban ƙungiyar nan ta Kwankwasiya Kwansan, da ya zo yana wani jirwaye mai kama da wanka tare da cewa yanzu dai an yi walƙiya. Talakawa 'yan arewacin Najeriya sun gane hannun ciki da kuma hannun waje.
An yi walƙiya, Allah ya nuna mana kowa. Allah kuma ya fito mana da kowa wanda yake cushe ya samu kuɗi izo ya riƙa raba mutane kuɗin haram. Ƙarshen sa Allah ya kawo shi, kuma al'umma yanzu sun sani waɗanda suke da niyyar su sa mana haraji. In kai noma ka samu kwano 40 sai ka ba gwamnati kwano 10 haraji, ko ku idan ka je ka sayi madara ta ₦1,000 sai ka ba gwamnati haraji, kuma a tattara harajin a kai wani jihar. Muna tur da Allah wadare da wannan abu. Duk yanayin da muke ciki shi baya gani, shi ba wannan ne a gabansa ba. Kullun tunanin yaya zai samu kuɗi, yaya zai addaba wa talakawan Najeriya. To Allah, kamar inda Annabi ya gaya mana dama, duk shugaban da ya takura wa al'ummarsa Allah ya takura masa. Allah, wannan mutumi kada ka cika masa burinsa.
Amma ana maganar fa ba shi ya karzo man ba, a rataya aka bashi shi. A yanzu ƙoƙarin da yake yi ma na ganin yaya zai yi 'yan Najeriya ya tsamo musu kitse daga wuta.
Ƙarya ne da yaudara ne. Mun san fa lokacin da yi mulki a jihar Lagos haka iwa 'yan arewacin Najeriya, musamman 'yan jihar Kano, ba za mu taɓa mantawa da shi ba. Sannan kuma muna ƙara addu'a Allah, waɗanda suke so a hana ƙananan hukumomin mu kuɗaɗensu da alƙalin da zai yi shari'ar, Ubangiji ka fito mana da shi mai masa mummunan addu'a shi ma tun kan yi mana. Allah, kotun Ganduje da aka kafa, kotun ƙarya, kotun rashin faɗar gaskiya, kotun son zuciya da ake mana amfani da shi. Mun ji ma bisa hasashe shi wancan shugaban faɗin ɗin wanda i gamsu da a kawo mana wannan gyaran haraji, muna zargin cewar da hannunsa a ajiye mana waɗannan 'yan sandan da sojojin da suka yi, domin wai shi ne zai ba su damar su samu abin da suke so.
Tsohon gwamna menene nasa a cikin duk waɗannan abubuwan da suke faruwa? Shi ba iya jam'iyya kawai yake shugabanta ba.
Ai an ce da na gaba kan ga zurfin ruwa, kuma shi mu mun riga mun san duk mutumin da ya turo mana da sharri, alfarma Annabi sai ya koma masa, kamar inda ya fara komawa wannan mutumi wanda yake goyon bayan a kakaba mana haraji. Mun tabbatar ma Shafi'u cewar da alfarma Annabi masu hannu da ruwa da tsaki akan harkar jihar Kano da suka jefa mu cikin wannan yanayi, alfarma Annabi su ma tasu ta kusa zuwa ƙarshe.
Dattijo, wani watakila ya ce me yasa ba kwa yi wa abokan burmin ku a siyasa zato irin na alkhairi ne?
Saboda ba alherin ne a tare da su ba. Ai juma'ar da za ta yi kyau an ce tun daga Laraba ake ganewa, Shafi'u.
Dattijo Alhaji Musa Magaji Gausu kenan, shugaban ƙungiyar Kwankwasiya Kwansan cikin jam'iyyar NNPP mai mulkin Kano. Kamar kuma yadda aka sani, cikin sanatoci da 'yan majalisun dokokin tarayyar ba duka ne aka tare aka zama ɗaya ba. Akwai waɗanda suka fito fili suka yi baran-baran da wannan gyaran doka da za a yi. Cikin su har da wakilin ƙananan hukumomin Gaya, Ajin Gida, Albasu, da muka karɓi bakuncin matashi Abba Alasan Shagogo, da ya zo yana cewa idan dai sauran 'yan majalisar wakilan tarayyar kishin arewa ne a gabansu, to ya zama wajibi su goyi bayan wakilin nasu domin ganin an taka bakin farantin wannan buƙata ta shugaban ƙasa.
A madadin ƙungiyata ta Dr. GMT Go Again 2027, mun zo mu yaba wa zaɓaɓɓen ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙananan hukumomin Gaya, Ajingi, Albasu a majalisar tarayya. Lalle waɗannan 'yan majalisa, idan kishin arewa ne a gaban ku, ya kamata ku fito ku mara wa Honorable Dr. Gali Musa Tijjani da baya akan ƙudurin da ya kai na dokar haraji. Wannan dokar haraji tutar da al'ummar arewa za ta yi. Wannan ɗan majalisa namu ya miƙe shi kadai a majalisa ya ce bai yadda da wannan dokar ba. Aka yi mari, aka yi hamaza, ya ce shi ba zai yadda da wannan dokar ba. Saboda haka sauran 'yan majalisun da muke da su a majalisar tarayya, idan da gaske kuke dan talaka kuke yi, ya kamata ku fito ku mara wannan bawan Allah baya. Wannan ai ba yau faro ba, ba yau karau ba. Lokacin da aka zo da Samoa Agreement, shine mutum na farko da ya fara miƙewa ya ce bai yarda da wannan doka ba, duk Da kuɗaɗen da aka zuba a wannan Samoa Agreement ɗin nan, wannan bawan Allah ya ce ba zai yarda da wannan dokar ba, ya kai kuduri. Wannan kudirin ma da ya kai na hana dokar harajin nan, ya kamata 'yan majalisu ku tashi ku yi supporting motion ɗinsa. Na faɗa na kuma faɗa, wannan ɗan majalisar a kakar zaɓen nan da aka yi ta 2023, duk 'yan majalisun da aka zuba a majalisar tarayya babu mutumin da ya kashi kai kudiri motion. Ya kamata masu ba da gwarzon a wannan ɗan majalisar tarayya su zo su karrama Honorable Dr. Galib Sabatu Jani Fanda. In ba haka ba kuma za mu maka su a kotu.
Abba Alhassan Shagogo, shugaban ƙungiyar Dr. GMT Go Again 2027 ɗin na gusawa ne, sai ga Honorable Umar Shehu Ibrahim, sakataren ƙungiyar, ya ɗora da kalaman ƙarawa daban nasa makuba yana cewa:
Mu yaba wa ɗan majalisar mu na tarayya bisa jajircewarsa da ƙoƙarinsa, bisa yadda yake miƙewa a majalisa yake kai ƙuduri akan wannan doka ta haraji da ta zo Bola Tinubu ya kawo ta. Mu kuma ya miƙe tsaye ya nuna rashin jin daɗinsa da rashin goyon bayansa ga kishinsa kuma ga arewacin Najeriya, ya nuna musu cewar shi wannan doka baya tare da ita, baya goyon bayanta, kuma yake kira da dukkan wani ɗan majalisa ke na rep a arewacin Najeriya da ma kudu baki ɗaya su zo su mara masa baya domin a fatali da wannan doka ta haraji da aka kawo. Da wannan kuma zan karkato karamar hukuma ta ta Gaya na yaba wa jajirtacce bai gidana kuma Honorable Mahmud Taja Sani Gaya, executive chairman na karamar hukumar Gaya, bisa jajircewa da ƙoƙari da yake yi a karamar hukumar Gaya. A yau idan ka shiga karamar hukumar Gaya zaka ga yadda karamar hukumar Gaya ta dawo hayyacinta, kama daga kan ma'aikata na kowanne ɓangare, ɓangaren ilimi, ɓangaren lafiya. Kai barin taƙaice maka, a cikin asibitoci da suke karamar hukumar Gaya rankata kaf ɗinsu babu wanda mai girma ciyaman bai zagaya ya sa kafarsa ya ga halin da suke ciki ba. A take kuma ya ɗau matakin gaggawa na gyarawa, ya zaburar da ma'aikatan wannan asibitoci. A yanzu a ƙaramar hukumar Gaya harkar lafiya sai dai mu gode wa Allah.
Amma wani ka iya cewa yaushe aka yi daren da har gari zai waye, bai yi wuri ba a ce kun zo kun fara yaba wa wannan shugaban karamar hukuma ta?
Ai bai yi wuri ba a gurin masanin aiki. Kada ka manta shine wanda ya riƙe wa gwamna SA na medical outreach Kano State baki ɗaya. Portfolio local government babu inda bai taka ba iya watannin da ya a kan wannan kujera. Masani ne shi, dakta ne shi a kan harkar lafiya. A yanzu haka karamar hukumar Gaya a harkar lafiya ta shiga hayyacinta.
Honorable Umar Ibrahim, tsohon ɗan takarar kansila a mazaɓar Kademi ta ƙaramar hukumar Gaya da ke shiyar kudancin Kano. Da tasance kuma za mu karkato akalar shirin zuwa nan gida jihar Kano ɗungurungum domin jin irin wainar da ake toyawa a dandalin siyasar. Farawa da wadda ke bulla ta bakin Hajiya Amina Adam, shugabar tawagar ƙungiyar matan gidan gwamnatin Kano wato Government House Women Mobilization Kano State, da ta zo tana fayyace wa duniya irin farin cikin da take yi sakamakon kuma gwangwaje gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf da lambar gwarzon gwamna. Ko da dai baya ga hakan, Hajiya Amina Adam ta ce dukkanin nasarorin da gwamnatin Kwankwasiyyar ke kidayawa na da nasaba da irin gudunmawar da Madugu ke bayarwa da wasu 'yan kishin jihar Kano.
Karramawa da aka yi wa mai girma gwamnanmu na jihar Kano, Balaraban gwamna, wanda a cikin gwamnoni babu kamar shi duk Najeriya, ba kuma wani abu ba ne, ya samu reno ne daga shugabanmu na Kwankwasiya, Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Training ɗinsa ne muke samun wannan ci gaba. Wannan karramawa da aka masa ji ne kamar ina ƙasar Indiya saboda farin ciki. In daɗa jaddada godiyanmu ga ABM Ibrahim Umar, wallahi wannan mutumin, mai girma gwamna, ka riƙe shi hannu biyu, idan da hannu goma goma ma ka riƙe shi, saboda duk abin da ake yi wa mata na 'yan jam'iyya, 'yan dangwale da 'yan gwagwarmaya, mata dai, ban yi maganan maza ba, mata, wallahi mai girma gwamna babu kamansa a jihar Kano.
Wani ba zai ce Allah ko dan ke ruwan yana dukan ki ba ne shi yasa kike zaton cewa kowa haka yake a wurin.
Magana ta domin Allah, abin da manyanmu waɗanda suke da mukamai a gwamnatin nan ba su sani ba. Kamar yanzu magana da na a baya, na ce maka mata da waɗanda suke shiga gidan gwamnati da waɗanda suke wajen Kano, wallahi ba su da wani gata da ya wuce special service. Special service ba mukaminsa na mata ba ne. Kaga kenan yana yin ƙoƙari ya zai yi taimaki gwamnatinsa. Ba mu da mafita sai muka haɗa kanmu. Na ce me zai hana mu ma mu haɗa wata ƙungiya da za mu taimaki kanmu da kanmu? Shine Government House Kano Women Mobilization muke wannan tafiya. DG Special Service aka sami irin su uku a Kano an gama.
Hajiya Amina kenan, shugabar ƙungiyar Government House Women Mobilization Kano State, Bakonkwashiya cikin jam'iyyar NNPP.
To sai dai batun hidima ga matan Kwankwasiyar da ta ce wancan jigo a gwamnatin Kanan na tiritirin yi dare da rana, a iya cewa makamanciyarta ce ta yi kamfa a tsakar gidan jam'iyyar APC, babbar mai hamayya da salon kamun ludayin gwamnatin ta NNPP, tun daga matashi Nazifa Abdullahi Karaye ya shigo yana koken cewa duk waɗanda suka samu dama a gwamnatin tarayya suka tafi ba sa waiwayen 'yan jam'iyya na ƙasa.
Yau ɗan jam'iyyar APC, duk wani mai magana a kafafen yaɗa labarai, ba a taimakon ɗan jam'iyyar APC a jihar Kano. Wa'annan aka yi musu mukamai a Abuja, yanzu ka ɗauki irin su ɗan Lami Hayyo, ba sa taimakon 'yan jam'iyyar nan. Ka ɗauki Dr. Mariya Bunkure, ba sa taimakon 'yan jam'iyyar nan. Ka ɗauki Abdullahi Ata, ba sa taimakon 'yan jam'iyya. Ka ɗauki Babba Babana a Gundi, ba sa taimakon 'yan jam'iyyar nan. Ka ɗauki mutanen duk da aka yi musu mukaman, har Dr. Abdullahi Umar Ganduje shugaban jam'iyya baya taimakon 'yan midiyan jihar Kano. Wajibi a dawo da bako ya sha kwai.
Amma kuka san irin tanadin da suke yi muku, tunda ya Allah da babban masaki za a sallame ku ba, Nazifi?
Wanne irin tanaji ake yi? Yanzu ka ɗauki Sanata Barau, da Sanata Barau ya kirawo 'yan jam'iyya masu magana a kafafen yaɗa labarai ya musu catar ta arziki da tagomashin arziki, wallahi da ba wannan zance ake ba, da duk wanda ya taɓa shi sai ya ji mu. Yau ka ɗauki Murtala Sule Galadima Garo, baya taimakon 'yan jam'iyya. Ka ɗauki Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, baya taimakon masu magana a kafafen yaɗa labarai. Alai Shafi'u, na tabbatar ma cewa tsarin nan akwai tsalle, za a dawo da bako ya sha kwai. Wallahi kamar yadda wancan ƙungiyar ta sa Aminu Bello Gwale ta ce a tsaya cak a daina magana, akwai lokaci da zai zo duk wani mai magana a kafafen yaɗa labarai dan jam'iyyar APC sai ya daina kare jam'iyyar APC a jihar Kano.
Kada fa a ce Nazifi ya zama kwaɗo ba shi da gwani cikin jagororin jam'iyyar APC.
Magana ake yi ta a fito da kayan aiki a taimaki masu magana a kafafen yaɗa labarai. Musoyancinmu ba mu da motoci, ba mu da babura, a zo a ba mu kayan aiki, a zo a taimaki al'umma, shi muke so. In dai ba haka ba, mu menene amfaninmu? Ya kamata a ruwa ka magantu a cikin wannan tsarin. In ba haka ba, kai ma da sa hannunka a cikin tsarin nan, ina tabbatar ma da cewa duk wanda ba zai sa hannu a taimaki mai magana a kafafen yaɗa labarai ba, ba mu ba shi.
Amma watakila wani ya ce ai kuma ku kuka yi wa kanku, tunda kuna ji kuna gani a zaɓen da ya gabata jam'iyyar APC ta gaza kai bantanta da za ta ci gaba da gwamnati.
To yau me aka yi mana? Wa'annan ma aka taimaka, me suka je suka yi? Wa'annan ka ba kayan aiki niki niki, mu ka je ka taɓa alli da shugaban jam'iyya na jihar Kano, wa aka kira mai magana a kafafen yaɗa labarai aka ba shi kayan aiki aka ce ya je ya rarraba ya nemi al'umma? Babu. Da kuɗaɗen mu muka dinga yi, mun yi abin da za mu iya, su kuma an ba su kayan aiki sun je sun ɓoye. Ina tabbatar ma da cewa Alai Shafi'u, na rantse da Allah, ga mu ga su, idan sun shirya mu ma mun shirya. Tsarin nan in dai ba za a taimake mu ba, wallahi ba za mu daina sukan wa'annan jagororin na jihar Kano ba da na ƙasa.
Matashi Nazifa Abdullahi Kara yake nan ɗan jam'iyyar APC Kano. Kanan da gwamnan jihar Injiniya Abba Kabir Yusuf a yanzu haka yake can a ƙasar Indiya yana ziyartar ɗaliban nan da gwamnatinsa ta tura ƙaro karatu da nufin inganta harkokin ilimi, har ma kuma a zantawarsu da teburin iya ruwa wasu daga cikin ɗaliban da gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin ya ziyarta suka shelanta wa duniya irin farin cikin da suka samu kansu sakamakon wannan ziyara da gwamnan ya kai musu.
Sunana Zaharaddin Zubair Mahmud daga karamar hukumar Ungogo, ɗalibi mai karatun digiri na biyu a fannin biotechnology a nan makarantar Sharda da ke ƙasar India. Hakika mun ji daɗi matuƙa ganin yadda mai girma gwamna Injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf ya kawo mana ziyara ƙafa da ƙafa wajen ganin ya zo ya ga yanayin karatun da muke yi da kuma abubuwan da muke yi na walwala da jin daɗi a wannan makaranta. Allah Ubangiji ya saka masa da alkhairi, Allah ya raba shi da iyayensa lafiya.
Sunana Umar Mustapha, dan asalin karamar hukumar Kiru, kuma ina nan jami'ar Sharda da ke birnin Delhi, ina karantar microbiology. Ka mai girma gwamnan jihar Kano je ya zo ya ga mu cikin koshin lafiya, ya same mu, ya ji yadda muke karatu da kuma irin nasarorin da muka samu. Ba abin da zamu ce mai girma gwamna sai dai Allah saka masa da alkhairi. Wannan iya abin da za a yi ma kenan, ko da wayanda suka haife ka su baka ilimi kuma su biyo ka har inda kake. To muna godiya mai girma gwamna, Allah ya raba ka da iyayenka lafiya, Allah kuma ya sa a gama lafiya, ka yi ka ƙara daɗawa ciyar da al'ummar jihar Kano gaba. Mun gode, mun gode mai girma gwamna.
Wasu kenan daga cikin ɗalibai 'yan asalin jihar Kano da gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ziyarta a ƙasar Indiya. Daga ƙaramar hukumar Fagge kuwa, bakuncin Comrade Abdullahi muka karɓa da ya shigo yana godiya ga shugaban ƙaramar hukumar tasu bisa wani mukami da ya gwangwaje shi cikin gwamnatinsa.
In yaba wa mai gidanmu, shugabanmu, wa Honorable Salisu Usman Masu, zaɓaɓɓe halittaccen ciyaman na ƙaramar hukumar Fagge, bisa wayannan appointment guda biyu da ya mana. Na samu appointment na Special Assistant Office, ma'ana SA office na mai girma ciyaman.
Gashi dukkaninku an damƙa muku wannan takarda ta kama aiki, ba mu sani ba wace godiya ake ita gare shi shugaban karamar hukuma da kuma su kansu dattawan jam'iyyar NNPP na karamar hukumar Fagge, musamman ma mazaɓar ku ta 'yan mata.
Godiya ta marar adadi za ta tafi ne kai tsaye zuwa wajen mai gidanmu, bangon dafawanmu, fitilar ganinmu, wato mai gida Honorable Salisu Usman Masu.
Tabbaci aka da shi ganin cewar za a gudanar da aiki a adalci da kuma gaskiya kamar yadda ya amince muku ya baku wannan amana?
Abu ne a buɗe, kowa ya sani cewar a duk lokacin da aka ɗauko ka aka baka kujera, abin da ake tsammani shine zaka ba da gudunmawar ka 100%. Musamman wannan kujera ta PSA office da PA, kujeru ne waɗanda ba kowa ake ba wasu ba, kujeru ne waɗanda sai wanda ake ganin ya cancanta, ake ganin zai ba da gudunmawa, ake ganin zai riƙe sirri, dan jajircewa, dan gwagwarmaya. So mu Allah Ubangiji ya kaddara ba wannan kujeru. Da wannan nake ba al'umma tabbaci za mu tsaya mu yi aiki bisa sau da kafa ta hanyar nuna biyayya da jajircewa domin a ciyar da al'ummar karamar hukumar Fagge. Duk abin da ciyaman ya ce mu yi, shi za mu yi. Akan layinsa muke tafiya tun tala-tala a siyasa, kuma yanzu haka akan layinsa za mu ci gaba da tafiya. Ina so in ƙara tabbatarwa da mutane cewa ciyaman ɗinmu ba irin kowane ciyaman bane ba, saboda ciyaman ɗinmu a yau idan ka zo ka bashi miliyan 1 a gaban yaransa, ina da tabbaci, ina gaya ma mutane, sai sun ci 800,000 ko ma 900,000.
Comrade Abdullahi kenan, ɗan siyasa daga ƙaramar hukumar Fagge. A madadin hukumar gudanarwar gidan rediyon Kano ƙarƙashin manajan darakta Abubakar Adamu Rano da shugaban sashen al'amuran yau da kullum Lirwani Idris Malikawa Garu, abokan aiki musamman Binta Idris Yola, Aminu Umar Hotoro da Badi'a Muhammad Ibrahim Indabawa. Salisu Bala Gyaran ya ɗauki sautin shirin a na'ura, Shafi'u Abdullahi Fanshekara ke cewa wassalamu alaikum.
Abba ka cika gwarzo.
Komai ake buƙata kayi.
Mai girma shugaban karamar hukumar Dala, Alhaji Siraji Ibrahim Imam, a madadin sashen kula da ayyukan gona bisa umarnin mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf, karamar hukumar Dala tare da haɗin kan zonal director na ma'aikatar ƙananan hukumomi a ɓangaren aikin gona. Mai girma shugaban karamar hukumar Dala Alhaji Siraji Ibrahim Imam zai kaddamar da hujin dabbobi domin kare su daga cutar anthrax wanda ta bulla a wasu jihohi, domin kare dabbobin Kano da al'ummar Kano daga wannan mummunar cuta wadda daga kan dabba take dawa kan ɗan adam. Za a kaddamar da hujin shanun a ranar Alhamis 5 ga wannan wata na Disamba da muke ciki a kara ta Abbatuwa da ke cikin birnin Kano. Haka kuma a ranar Alhamis din baya kaddamar da hujin za a shiga wasu daga cikin mazaɓin karamar hukumar kamar Kofar Mazugal wanda za a yi a Kofar Mazugal bakin ƙofa, sai Rijiyar Lada a Mai Addu'a, da Goron Dutse a Goron Dutsen, da Kofar Ruwa a 'Yan Awaki Kofar Ruwa, da Gwammaja a gidan mai unguwa Ahmadu. Sai ranar Asabar 7 ga watan 12, Makafin Dala a 'Yan Babura, Dala a gidan mai unguwa, Madigawa gidan mai unguwa, Mararraba gidan mai unguwa. Sai ranar Litinin 9 ga watan 12 inda za a gudanar a 'Yan Mata gidan mai gari, da Goburawa gidan mai garin Goburawa, da Kofar Dawanau bakin Kofar Dawanau. Don haka ake kira ga al'umma su fito da dabbobinsu domin karɓar wannan allurar kariya daga cutar anthrax mai saurin kashe dabbobi. Wannan saƙo ne daga shugaban ƙaramar hukumar Dala Alhaji Siraji Ibrahim Imam a madadin sashen kula da ayyukan gona na ƙaramar hukumar Dala.
Abba ka cika gwarzo.
Komai ake buƙata.